إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan safiya ta ranar Talata, yau 18 ga watan Ramadan, hijiran manza Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, daidai da 19 ga watan huɗu shekara ta 2022. Wannan insha Allahu ta'ala shine darasinmu na ƙarshe a wannan shekara na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan makaranta na Alfaruk Islamic Academy da ke nan unguwar Dosa a garin Kaduna. Kafin mu fara, akwai tambayoyi guda biyu da kuka rubuto a jiya, duk da dai an manta sai yadda ake miƙo musu. Mai tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allah ya ƙara ma malam ilimi mai amfani, amin, tare da ku baki ɗaya. Ta ce, tambaya na shine, malam, mace ce da ba ta da tsarki, wato tana cikin jinin al'ada, za ta iya ɗaukan Alƙur'ani izifi 60? Tambayanta na farko kenan. Tambaya na biyu ta ce, an ce mahaukaci idan ya kashe mutum ba a yi mishi hukunci, ma'ana ba a masa kisasi. To mutumin da ya sha giya ya fita daga hankalin shi ya bige wani har ya mutu, to shi menene hukuncinsa? Dangane da tambayanta na farko, yana daga cikin abin da malamai suka ƙaru juna ilimi a kansa. Fatawadda ni na fi karkata gare ta ita ce fatawan Sheikh Abdulaziz ibn Bazin, Muftil Am, Allah ji kansa da rahama. Yake nuna halarci idan akwai buƙata. An haramta ma mutumin da ke cikin wato janaba, an haramta ma mai janaba taɓa ƙur'ani ko karanta wani abu daga cikinsa. Dalili akan haka ya ce saboda rashin akwai lokaci mafi gajarta a wurin iya kawar da janaba ɗin. Wankan janaba 'yan mintuna kaɗan ma ana iya fita daga janaba. To wannan sauƙin lokacin da ake da shi da kuma daman iya gusar da shi sai ya haramta. Amma al'ada abu ne da yake ɗaukan wasu kwanaki masu yawa da tsawon zango, zai zanto akwai kunci a cikinsa in aka nisanta mace da shi. Ta inda shi ya fahimci cewa faɗin Allah ta'ala wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, da ka'idan malaman usul da suke nuna dukka abin da tsanani yayi yawa a cikinsa, to tsananin na yin yawa sai sauƙi ya shigo ya kori tsananin. Kamar yadda aka haramta cin mushe, amma in rai zai fita sai aka halasta mutum ya ci mushe. Da ya ci mushe sai ya wadata, yana wadata daga yadda zai rayu ya haramta a gare shi. To musamman suna magana akan wanda take haddan Alƙur'anin ko take koyar da Alƙur'ani din. Wannan ita ce wadda sausauci ya fi yawa a kanta, saboda tsoron gudun kar haddanta ya tafi, ko kuma tana koyar da wasu Alƙur'ani. Wannan kusan su ne waɗanda malamai suka fi sausaucin halarci a kai. Sai tambaya na biyu cewa mahaukaci an ɗauke masa alƙalami, gaskiya ne, hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda ya sha giya ya buge mutum, to tabbas zai biya diyya. In kuma dangi ba su yafe ba, to shi ma za a kashe shi. In dangi sun yafe, zai azumi 60 a jere, haka Allah ta'ala ya faɗa. Ko su sun yafe, to sai yayi na Allah Maɗaukakin sarki. Saboda shi giya Allah ta'ala, ita giya Allah ta'ala ya riga ya haramta ta. Yanzu wannan ba ƙaddara ba ne, shi ya janyo ma kansa wannan fitinar da yake ciki. Ina fata mun fahimta. Don abin da yi a cikin saɓon Allah yi. Allah ta'ala ya saukar da ayoyi guda uku a jere yana ƙoƙarin haramta giya. Na farkonsu ya kwaɗaitar da sahabbai akan kasi sha'awan giyan ne kanta. Yas'alunaka anil khamri Wal maisir. Suna tambayan ka game da giya da caca, menene hukuncinsu? Qul fihi ma ithmun kabirun. Allah ta'ala ce ka ce musu akwai zunubi mai girma a cikin shan giya da caca. Wa manafi'u linnasi, amma akwai ɗan wani amfani da mutane suke samu a cikin shan giya. Menene amfanin? Wani yana murtuke fuskansa kaman gwanki in bai sha giya ba, amma in ya sha giya zai ta murmushi, kuma Allah na so ka sake ma mutane fuska kai musu murmushi. Wani marowaci ne, amma in ya sha giya hatta hulan kanshi sai ya cire ya yi kyauta da ita. To Allah ya ce akwai barna a ciki, a ɗan kwai amfani. Wannan ayan farko da ta sauka kenan. Tun daga nan su Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su, suka ce da Allah ya ce amfanin gaba ɗaya ne, to da mun ci gaba da shan giya. Amma tun da Allah ya ce a ɗan kwai amfani ne, amma ɓarnan ta fi yawa, suka ce to mun haƙura da ita ko har abada ba za mu sha ta ba. Amma Allah ta'ala ya sassauta haramcin ne a farko saboda mutane sun saba da giya, ta zama musu jiki. In aka haramta musu a wancan lokacin, to ba ma za su yi imani ba. Sai Allah aya ta biyu cikin Suratun Nisa, inda mutane suka sha giya suka zo sallah, wani maimakon ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu, sai ya ce a'budu. Maimakon ya ce ba na bauta ma abin da kuke bauta ma na gumaka, sai ya ce ni ma ina bauta ma irin abin da kuke bauta ma. Daga nan sai Allah ya haramta shan giya a lokacin sallah. Ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Allah ce kar ku kusanci sallah kuna cikin maye har sai kun san me kuke faɗi, dan kar ku zagi Allah kuma Allah ya muku azaba. To wannan shine mataki na biyu da Allah ya haramta. Sai sahabbai wasu suka fara cewa to yanzu Allah na ƙoƙarin rage musu sha'awan shan giyan ne gaba ɗaya. Aka zo sai suka ce ya zami in an sha giya da magariba, in aka zo magariba ta yi zuwa isha'i ba za a sha ba, saboda ba zai yi su fita daga maye har isha'i ta zo ba. Sai suka mai da lokacin shan giyansu ɗayan biyu ne, ko dai bayan isha'i kafin asuba ta sake su, ko kuma bayan asubahi kafin azahar sun watsake. To wannan sai sa giyar ta fara fita a ransu sannu a hankali. Wata rana sun taru suna biki ko sha'ani na ƙabilu, sai wani ɗan ƙabila ya tashi ya kirari ya wasa ƙabilansa ya kuma zagi ɗaya ƙabilar da ba tashi ba, kamar Fulani da bare bari misali. Wannan ya tashi ya wasa nashi ya soki waɗancan, wancan shi ma ya tashi cikin giya sai rikici ya kauri. Kafin ai wani motsi kawai wani ya ciro makami ya kashe ɗan ƙabilan da ba nashi ba. Sayyidina Umar ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai Allah bai haramta giya ba har yanzu? Ya ce ya Umar, Allah bai ce haramun ba ne, ba zan iya haramta musu ba. Ba a jima ba sai ga mala'ika Jibril ya sauka ya saukar da aya ta ƙarshe, ta ce ta Suratul Ma'ida. Innamal khamru wal maisir wal azlam wal ansab wal armeni rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah ce innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah wa anis salati fa hal antum muntahun. A ƙarshe Allah ya ce da cacan da giya gaba ɗaya ni Allah na haramta su. Shaidan ke so ya haɗa fitina da bala'i a cikinku, kuma kun hannu daga wannan. A lokacin da wannan aya ta sauka an ma yi hijira an koma Madina. Sayyidina Uthman dan Affan ya ce sanda Allah ya saukar da wannan ayan sai ga mutane suna zubar da giya daga gidajensu, yanda ka san an yi ruwan sama yana fita ta kwararo, haka giya ta rinka fita daga garin Madina. Ya ce tun daga ranar ba ƙara shan giya a Madina ba. To saboda haka wanda ya je sha giya ya zo ya kashe mutum, shi ya jawo makansa wannan kam in ba dangi sun yafe ba to lallai sai ya biya diya ko kuma shi a kashe shi idan ana shari'ar musulunci. Idan kuma dangi sun yafe to yanzu kuma yana da azumi mutatabi'ain, dai wata 2 a jere ba tare da yankewa ba. Wanda ke azumin kafara irin wannan a gaba ɗaya ne zai iya wa yanke shi ne idan idi ta ratsa tsakani. Idan mutum na azumin kafara ranar idi ta shigo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu azumi a ranar idi. Idan ƙaramar sallah ce mutum ranar idin kaɗai zai ajiye, daga gobe dole shi ya ɗaura ya ci gaba. In ya wuce haka ya saba ma Allah. In kuma babban sallah ce to zai yi ayyamu tashrik, su ne ranar 10, 11 da 12, ranar da ake shanya nama, shi yasa ake ce mai ayyamu tashrik.
Mutum zai ajiye wannan azumin na kwana 3 saboda Allah da manzansa sun haramta yin azumi a kwanaki 3 daga ranar babban sallah zuwa 13 ga wata. Daga bisani sai ya ɗora, wallahu a'lam. Mai tambaya ta biyu tana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, dan Allah ku sana addu'a, ina cikin jarabawa sosai ta miji da 'ya'ya da abokiyar zama, ga bashi ya mun yawa sosai, ba ni da wanda zai biya mun, ga rashin ta dai faɗo wasu maganganu da ina gaba sai mun faɗe su a zahiri mutane sun ji ba, tunda bukatun da ta nema sun fito, shi kenan a iya takaitawa a haka tunda an fahimci ma'ana abin da take so ta ce. Da farko, ga mutumin da bashi ya masa katutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da addu'an da duk mutumin da ake bin shi bashi idan ya lizumci wannan addu'an, Allah zai bashi daman biyan wannan bashi. Shine faɗinsa sallallahu alaihi wasallam da ya ce mu rinka cewa Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Duk wanda ake bin shi bashi ya yawaita wannan addu'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai bashi mafita domin ya samu ya biya bashinsa. Sauran abubuwan da kika faɗa na damuwarki, muna roƙon Allah madaukakin sarki da ke da wanda suke da irin wannan damuwa, Allah ta'ala ya yaye musu. Allah ta'ala ya ba mu mafita ya kuma kyautata ƙarshen rayuwarmu. Za mu tashi aya ta 114, faɗin Allah madaukakin sarki wa man azlam mimman mana'a masajidallah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ya fi zalunci fiye da mutumin da ya hana ambaci sunan Allah a cikin masallatansa, wa sa'a fi kharabiha, sannan ya yi ƙoƙari wurin ganin ya rushe masallatai ɗin. Dukkan wanda ya aikata wannan, ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha, baya dacewa a gare su su shiga waɗannan masallatai illa khaifin, face suna cikin yanayi na tsoro. Sannan kuma ni Allah ina sanar da su cewa lahum fid dunya khizyun, suna da wata wulaƙanci da za ta same su a nan gidan duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, sannan idan an tashi alkiyama suna da wata azaba mai girma da ni Allah na tane da musu tana jiransu. Wannan aya da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa yana ishara zuwa ga mutane waɗanda suke hana a shiga cikin masallaci a ambaci Allah ta hanyar tsai da sallah da sauran abubuwa na ɗa'a da biyayya da ake ma Allah a masallaci. Saboda masallaci ba wuri ne da sallah kaɗai ake yi a cikinsa ba. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masallacinsa nan ne ake sallah, nan ne kotu inda ake shari'a a hukunci tsakanin mutane, idan wanda suka samu saɓani a yi musu sulhu. Sannan masallaci ya zamto hatta matattara ne na mutanen kirki waɗanda suke zaman daku don baiwa addini kariya, kamar irin su Abu Huraira. A wancan lokaci sun kasance suna cikin ashabu sifa, su ne mutanen da suke zama a cikin masallaci, aikinsu shine su ambaci Allah, su bauta mishi, su fita su yi sana'a, su nemo abinci, su dawo, suna kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yanda da sun ji wani motsi za su zabura su ba shi kariya ba tare da an zo makiya sun cin masa ba. Adadinsu ya kai kimanin mutum 70 da wani abu kamar yadda tarihi ya faɗa. Waɗannan mutane talakawa ne, ba masu da wadatan da za su iya mallakan gidaje ko da na haya da za su zauna a cikinsu, shi yasa suka dawo masallatai suka tare. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaunace su ƙauna mai tsanani, ta yanda idan ya fito zai je sallan dare yakan tsaya wurinsu ya tambaya ko suna da nono ko wani abin sha, su bashi ya sha kafin ya wuce. Wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi yana son su kuma yana ƙaunar su. To don haka Za mu fahimci masallaci wuri ne da ake raya shi da da'a, ba sallah kaɗai ba, ana amfani da shi wurin abubuwa da dama, hatta taro wanda yake na addini wanda bai saba ma Allah ba. Idan an duba za a ga tun a asali a baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da masallaci wata cibiya ta taimakon al'umma, ba sallah kaɗai ba. Yana zaune wata rana a masallaci, wasu mutanen ƙauye suka zo masa, talauci kamar ya magana a jikinsu, ga talauci, tufafi ma kansa wani al'auransa a waje yake, rabi da rabi ne tufafinsa. Gashi sun yi imani, suka zo wurinsa suka yi masallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sun iso, shi ba shi da kuɗi a tare da shi. Sai hankalin shi ya tashi, saboda yana daga cikin abin da ke tada ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da hankali ya ga wani musulmi a cikin damuwar da ba zai iya cire masa ita ba. Sai wani sahabi ya kalle su, ya kalli fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ta canza, sai tashi ya wuce gida. Yana zuwa gida sai gashi ya taho da tufafi da ɗan abinci a hannunsa, shi ma talaka ne, amma sai ya kawo sai ya ije a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ga gudunmuwa ta, ka sallami baƙinka da shi. Sahabbai na ganin haka sai tunaninsu ya zo kan wannan abin da ya su ma sai suka tashi. Nan da nan sai gashi an yi dala, an tara abinci, ga nan an tara kuɗi, dukiya mai yawa, nan an tara tufafi. Shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabi ya ce sai da ya dariya har muka ga haƙorarsa ya bayyana, baƙin cikin da yake ciki ta tafi. Sai kawai suka ji ya koro hadisi, man sanna fil Islami sunnatan hasana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya farar da wani aikin alkhairi a cikin musulunci, za a ba shi ladan aikin, sannan duk wanda ya zo ya koyi da irin aikin har a tashi alkiyama yana da ladan wannan aikin, sannan kuma za a ba wanda ya farar da aikin kwatankwacin ladan wancan ba tare da an rage masa komai ba. To duk wannan abin ya faru ne a masallaci. Shi yasa Allah ta'ala ya ce to wa yafi girman zalunci fiye da mutumin da ya hana ambaci Allah a cikin masallaci, wasa'a, sannan kuma ya ƙoƙari ya shimfiɗa ƙoƙarinsa fi kharabiha, wurin ganin ya rushe masallaci ɗin. Nan da Allah ta'ala ya ce rushe masallaci yana nufin abu biyu. Akwai rushewa na hissi, ma'ana rushewa wanda yake asalin wato na asali, a rushe masallaci, a kauda gininsa, a yi kaman ba a yi shi ba, kaman yadda ake ma 'yan uwanmu musulmai a Jerusalem, haka ne ko? A rushe musu masallatai, a kore su a wuri. To irin wannan Allah ta'ala ce babu wanda ya zalunci kamar wannan. Haka kai ma yau idan ka rushe masallaci ba tare da dalili wanda yake na shari'a ba, to mutum ya shiga ƙarƙashin wannan aya. Sannan kuma akwai rushewa na ma'ana, shine a hana mutane ambaton Allah a cikin masallaci din. Wasu da an yi sallah sai su rufe masallacinsu, da an gama a rufe, shikenan masallaci ya zama kamar dankin mata da a ɗaki. Za a kashe kuɗi a danki, a sa kiristal, har da musulman ma inda su duk a jera, amma babu ranar da za a amfana da shi, sai dai ko a ci gadon shi, ko kuma an ga ya zama ƙauyanci a kai shi kasuwa a ciko a ɗauko wani shi ma ya zo ya sha tsayuwa da zama. Haka ne ko? Har gara na iyayenmu da suke da akushi ne ko mai sunansa da ake sa tuwon sallah a ciki. Kaga wannan kila da ɗan sauƙi, duk da kuma yanzu duk kun daina wannan kun koma turaren wuta, ya ma fi muku sauƙi tun da ashi hakan shi. To da wannan ya sa rushe masallaci sai zamto laifi ne, hana ai bautan Allah a cikin masallaci laifi ne. Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah ya ji kansa da rahama, lokacinsu babu intanet, babu hotuna, ba a gane malami sai dai a ta ganin littafan shi, amma sai shigo gari ya fita ba wanda ya san wane ne shi, in ba wanda ya zo ya rayu tare da shi ba, tunda ba a ga hoton shi ba, ba a san wane ne shi ba, amma ya cika duniya da ilimi. Imam Ahmad ya taɓa tashi zai tafiya, ya zo wani masallaci akan hanyarsa na tafiya da nufin ya kwana sannan ya ci gaba. Ana idar da sallah sai mai gadin masallacin ya tashi ya ce mai, malam tashi ka fita. Ya ce masallaci ne fa. Ya ce fita, mu rufe masallacinmu muke. Kafin Imam Ahmad ya gama bashi amsa, kawai sai ya kwashi kayan Imam Ahmad ya kai sa haraban masallaci ya zubar. Imam Ahmad sai ya tashi sai ya fita daga cikin ƙwaryen masallacin ya koma haraba ya tattara kayan shi ya kwanta a kansu. Ya ƙara zuwa ce malam ka fa fita. Kafin Imam Ahmad ya gama magana sai ya kwashi kayan ya ja kafan Imam Ahmad, dattijo ne fa tsoho, sai da ya kai shi kan hanya sannan ya zuba mai kayan shi ya ce.
Imam Ahmad bin Hanbal, ai duk wanda kuka ga Allah ya ɗaukaka shi addini ya sha wahala. Duk wanda ka gani, ba ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai da aka fasa mishi kai, aka yi masa rotsi, aka zubar masa da jini, aka yi kaza, ya hana idan shi bacci, makiyan shi suka koma makiya, aka sa mai guba ya ci. To duk ita ce sunnar. Da suka kawo shi kan hanya, wani mutum mai gurasa yana cikin gasa gurasansa, sai ya hangi abin da aka yi mishi. Sai ce, bawan Allah, ta so ka shigo inda nake, zo shago na ka zauna. Yana shigowa, Imam Ahmad ya ce sai na ji wannan mutumin duk abin da yake na ambatan Allah, yana kwaba gurasa, yana subhanallah, alhamdulillah, astaghfirullah, yana ta ambatan Allah. Ya ce sai rayuwar shi ta ban mamaki, ta ban al'ajabi. Sai na ce da shi, kai bawan Allah, baka hutawa da ambatan Allah? Ya ce wallahi ya riga ya zama mun jiki, bana hutawa. Sai ce mishi, to abu ɗaya kuwa, duk mutumin da ya lizinci ambatan Allah, Allah yana karɓan addu'an shi. Wannan ka'ida ce. In kina so Allah ya karɓi addu'an ki, shi yasa ma ni na kawo muku wannan kissa, to ki rinka yawaita ambatan Allah, ki rinka yawan tasbihi, ko baki addu'a ba za ki ga biyan buƙata. Ya ce duk wanda ya tsawaita ambatan Allah yana ganin ijabatu da'awa, Allah na karɓan addu'ansa. Ya ce kai, Allah na karɓan taka addu'an? Saboda yana so ya ji in ba a karɓa to ya binciki kan shi, kila yana wani zunubi ne. Sai ya ce wallahi duk abin da na roƙi Allah yana bani a duniya, abu ɗaya ne har yau na nace wurin roƙon Allah ban same shi ba. Ya ce me kake nema wanda Allah bai maka ba a duniya? Ya ce na roƙi Allah in ga Imamu Ahmad da ido na, har yau Allah bai haɗa ni da shi ba. Sai ce la ilaha illallah, addu'anka ta sa aka kamo kafa na har kan titi aka ije ka a gaba, aka aje ni a gaban shagonka. Ya ce kai bawan Allah, Imamu Ahmad kake magana da shi? Ya ce ni ne Ahmad. To kun ga tasirin addu'a. Ya ce wallahi addu'an nan ta sa aka kamo kafa na aka jawo ni har gaban shagonka aka ije ni. To don haka wannan sai ya zamto kenan ashe masallatai dai wurare ne da ake ambatan Allah. Sannan kuma wannan ayan ta game ga dukkan mutumin da ya siffanti da irin wannan siffa na hana mutane su yi sallah a masallatai, kamar yadda Ashabul Fil suka yi. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, da abin da Quraishawa suka yi lokacin da suka hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka lokacin sulhul Hudaybiyya. Duk mun san galibi abin da ya faru lokacin sulhul Hudaybiyya ko, da kuma irin gudunmuwan da mata suka bayar a wannan lokacin, wanda ya kamata matan yanzu su koyi da irinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso da nufin ya je hajji da sahabbansa, sun baro Madina, sun ciyo zango, sun yi nisa, sun sha wahala, guziri ya ƙare. Suna zuwa, kafirai suka ce ba za a shiga Maka ba wannan shekaran, sai dai a koma. Duk abin da ya faru na tattaunawa mun san shi a tarihi ya faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar ya zo ya same shi, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, alasna alal haqqi wa hum alal batil? Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ashe wai mu ba gaskiya muke kai na imani ba, mutanen nan kuma kan ƙarya suke? Ce haka ne. Ya ce to don me za mu yi haƙuri mu fafare su kawai mu shiga Maka? Ƙarfi kam Allah ya baka, ga mu muna tsaye. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru. Ya ƙara ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, alaysa qatlana fil janna wa qatlahum fin nar? Ashe mu in an kashe mu ba aljanna za mu shiga ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ne. In mun kashe su ba wuta za su tafi ba? Ya ce haka ne. Ce to dan me za mu yi haƙuri, Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ai ba asara ko mun mutu. Kun ji manya ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru. A ƙarshe Sayyidina Umar sai ya tunanin bari ya je ya samo goyon bayan Sayyidina Abubakar, saboda ya san idan Sayyidina Abubakar ya sa baki da yiwuwan kila Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa. Shine ya je gaya ma Sayyidina Abubakar irin abin da ya gaya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar shi ma sai ya zabura, ya ji cewa kawai a yi ta ta ƙare. Sai ya ce ma Sayyidina Umar, ka faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan bayanin da kai mun? Ya ce irin yanda na gaya maka haka na faɗa mishi. Har Sayyidina Abubakar ya miƙe ya ce me ya ce? Sai ya ce wallahi shiru ya yi. Sai ga Sayyidina Abubakar ya yi shiru, ya samu wuri ya zauna. Kun ga tsaban biyayya kenan. Wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ma yantiqu anil hawa, wahayi yake jira. An ce a shiga za a shiga, in bai ce a shiga ba za a haƙura. To Annabi sallallahu alaihi wasallam har aka kai matakin da ya ce musu ku yanka dabbobinku, ku yi aski, aikin haji sai shekara mai zuwa.
Sai sahabbai suka yi ɗan tayi su ga in tausayinsu yake ji fa za su iya aikin. Sai suka yi shiru, ba su yi askin ba, ba su yankan ba. Sai hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, sai ya shiga gida yana cewa ina tsoron kar su yi munafurci. Ummu Salama tana jin shi, sai take cewa ba fa za su yi munafurci ba. Ya ce ina tsoron kar fushin Allah ya saukan musu. Sai ji tana cewa Allah fa ba zai fushi da su ba. Ku duba wani irin tunani, ba ta fa san me ya faru ba, ba ta san me ya faru ba, amma ta gane da sahabbai yake magana. Majalisar Ɗinkin Duniya kenan. Sai take ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi Allah ba zai fushi da su ba. Munafurci, ta ce wallahi ba za su zama munafukai ba. Sai ta ce mai sannu da zuwa, samu wuri ka zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna, ta ce me ya faru ne? Ya ce na ce masahabbai su yi aski su yanka, ba su yi ba. Sai ta ce a abin ne da zafi, ka duba ka ga yadda mahaifarsu ne aka raba su da ita, suna hangen gidajensu ka ce su koma, ga su da makamai a hannunsu, in ƙarfi ne suna gaba wanda ya fi su ƙarfi. Su Umar fa kake magana da su Khalid, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba mutanen da za su ɗauki raini ba ne. Shine sai ta ce amma ga shawara, ga mafita. Sai hankali Annabi sallallahu alaihi wasallam dawo kanta, ya ce menene mafita? Ta ce ka fita ka je ka yi aski ka yanka dabbanka, a nan za ka gane in za su yi ma biyayya ko ba za su yi ba. Ta ce in suka yi to za ka gane gaskiyan cewa ba za su yi munafurci ba, kuma Allah ba zai musu azaba ba. Ta ce yadda suka yi imani da kai Allah ba zai kunyata su ba. Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsaya wata wata bai fita, ya ce to ni Allah ya aiko ni, tunda ku ba za ku yi ba, ku ban dabba ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yankawa kawai sai kowa yanka nashi, kowa ya aski. Kun ga mace daga cikin gida ta zama majalisar ɗinke duniya. Almar'atu ra'iya fi baitiha da'iya. To wannan shine. Amma dama su mata in matsala bai same su ba, su ne instrument ɗin da suke warware matsala cikin sauƙi. In kana neman maslaha, wani abu ya cushe ma kai, to tambayi mace, zaka sha mamakin amsan da zaka samu. Sai ta baka mafita sun fi 10 lokaci ɗaya. Cikin wasa da dariya za ta baka mafita, amma fa da sharaɗi kar matsala ya zamto ita ce mai matsala. Dan in ita ce mai matsalan sai ta baka ciwon kai na wata guda kafin ka gane bakin zaren. Saboda wannan fa da ta ba da mafita aka ɗinke matsalar duniya, su ne kuma fa suka kori Annabi watan shi ɗaya a masallaci. Kun gani? To amma abun kula, abun koyi a cikin rayuwarsu na wannan tsoron Allah da suka ji har Allah ce su iyalan dukkan wani mumini ne. Sannan Allah ta'ala nuna daga cikin waɗanda suka hana a ambaci Allah a masallatai akwai Kiristoci waɗanda suka rushe Baitul Maqdis, wanda tarihi ya tabbatar da haka. Wannan mummunan aiki na sai sa sai Allah ya sakanka musu da sakamakon hana a shiga masallaci a yi sallah na shari'a. Sai Allah ta'ala shi kuma ya sakanka musu da cewa to daga yau ka su ƙara shiga masallaci sai a halin tsoro, saboda su ma sun tsoratar da bayin Allah, sun rushe musu masallatai. Mushrikai su ne wanda suka kasance suna hana Annabi sallallahu alaihi wasallama akan ya zauna da su ko da zama na ɗan kaɗan, har sai da Allah maɗaukin sarki ya kawo masa fatahi aka buɗe Makka, tunda a sulhul Hudaybiya ba su yadda ya zauna da su ba. Buɗe Makka sai ba shi dama ya mallaki shugabancin Makkan ma gaba ɗayanta. Kuma Allah ta'ala da ya zo sai ya hana hatta waɗanda suke maƙwabtaka da masallaci cewa ma kar su kusanci masallatai. Amma wannan ba yana nuna haramcin Kirista fa ya shiga masallaci ba ne, ku kiyaye wannan. A shari'ar Musulunci ya halasta Kirista ya shigo cikin masallaci. Ina fata mun gane. A yi wata magana da ta shafi wanda za a iya yi da shi, ko wani abu na hukunci da ya kama a yi masa shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ɗaure wani mushriki a masallaci sai da ya kwanaki, saboda ya kashe masa sahabbai, sannan daga bisani ya sake shi. Hikiman ɗaure shi a masallacin, ya ga yadda ake musulunci, da ya ga yadda ake sallah, ake sulhu tsakanin mutane, ake auratayya, ake kaza. Ana sakin shi sai je musulunta, ya dawo cikin musulunci. Kuma musuluncin shi ya amfani addini, saboda yana musulunta shi ke supplying gero da hatsi da alkama zuwa garin Makka. Yana musulunta ya ce ma'annan sallallahu alaihi to wannan tirelolin nawa da komai sun koma ƙarƙashin umarninka, sai abin da ka ce a yi da su. Sannan a je a gaya ma mutanen Makka daga yau babu sauran wani sha'ir da zai ƙara shigo musu, wani ɗan hatsi, alkama ko shinkafa sun daina ganinta. To shi yasa a nan Yake nuna ashe musuluntan waɗanda ake ganin musuluncinsu zai yi amfani, yana da matuƙar muhimmanci ya zamto an ja su domin su musulunta. Ashabul fil da suka yi ƙoƙarin rushe masallatayya, Allah ta'ala ya ambata mana abin da ya faru da su. Fa arsala alaihim ɗairan ababil, Allah ya tura musu tsuntsaye wanda suke ɗauke da yambu na wutan jahannama, suka jefi kowa da nashi kuma suka halaka su. Sannan kuma Nasara, Kiristoci da suka yi haka su ma a Baitul Maqdis, mun ga yanda Allah ta'ala ya turo Salahuddin Ayyubi ya zo ya yi asalin wato gamin haɗi da su kuma ya sanadiyan ƙarewansu. Allah ta'ala ya faɗi cewa dukkan wanda ya ƙoƙarin hana ambatan Allah a masallaci ko ya rusa masallaci a rushewa na asali, lahum fid duniya khizyun, zai samu walakanci a duniya. Wannan walakancin shine Allah zai kunyata mutum. Allah zai sa duk wanda ya ce sai ya ci mutuncin masallaci, to za a wayi gari Allah zai sanya wani abun kunya a tare da shi wanda hatta al'umman shi ba zai iya fitowa cikinsu ya miƙe ƙafa ba. Sannan Allah ta'ala ce a lahira suna da azaba mai daɗaɗi. Wannan sai nuna cewa da Allah ta'ala ya nuna babu mafi zalunci fiye da mutumin ya hana ambaci Allah saboda zalunci da kafirci, sai kuma a gaba ya nuna mana cewa wannan zai za mu fahimci cewan babu kuma mutumin da ke da daraja a wurin Allah kamar mutumin da yake da imani kuma yake ƙoƙarin raya masallatayya. Duk mutumin da yake lizimtan masallaci, to shi kuma yana tare da rahamar Allah kenan. Akwai mutane bakwai da Allah Maɗaukakin sarki ya alkawarin zai musu inuwa da al'arshi a ranar alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Cikinsu ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, akwai mutumin da zuciyansa tana rataye da masallaci. Idan mace ce, shine abin da ya shafi rataya da masallaci, ya shafi kiyaye lokacin sallah. An kira sallah in yi, zuciyarki yana masallaci. Sannan ya shafi a aikace ma hidimta wa masallaci. In kina da dukiya, ki gina masallaci kafin ki bar duniya. Kin yi mafi alkhairin abin da zaki ma Allah a ban ƙasa. Sannan in ba za ki iya gina masallaci ba, ki raya wasu masallatan, ki ba da gudunmuwanki wurin ganin sun rayu. Akwai wata mata, dattijuwa ce, ba Balarabiya ba ce, talaka ce. Abin da take shi ne sharan masallaci da sanya turaren wuta a masallaci. Haka take aikin ta kenan, sanya turare a masallaci. Wata riwaya an ce matashi ne, amma riwaya mafi rinjaye dattijuwa ce, tsohuwa ce matan. Wannan shine kadai gudunmuwarta ga addini, ta share masallaci. Idan ta ɗibo ruwa a lola ta ije, ta ga maza sun fara zuwa, ta koma baya ce nafila, ta jira a yi sallah. Ana yin sallah ta rarrafa ta koma gida. Ita iya gudunmuwanta kenan ga addini. Sai Allah ya mata rasuwa cikin dare. Da ta rasu, sai sahabbai suka yi mata jana'iza. Don mutumin da sahabi ya masa jana'iza, darajarsa ba karama ba ce. To amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan kwana 2 ya ce musu, kai, na daina ganin dattijo wannan, lafiyan talau kuwa? Suka ce ai ta rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta rasu? Eh. A ina ta rasu? A Madinan na aka ce eh. Sai fuskarsa ta ja murtuke fuska, ya ce dan me za ta mutu ba za a gaya mun ba? Dan kun san matsayinta kuwa a wurina, a wurin Allah? Shine suka ce mun ga kana bacci ne, ku duba ku gani. Sannan suka ce sun laka lallaba suka kai ta makabarta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce dalluni ila qabriha, ku nuna min kabarinta, ku kai ni makabartar da kuka rufe ta in ga wurin. Ana zuwa, mai riwayan yayi shakka, ya ce ko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu sahu, suka sake hada sahu, ya ƙara mata sallah tana kabari. Wata riwayan aka ce addu'a yayi mata. Sahabin da ya ruwaito hadisin ya ce na rantse da Allah, sai da na ji damani ne na mutu a wannan lokacin nake kabari Annabi ya mun wannan addu'a. To menene, me ya ja mata wannan masallaci? Raya masallaci da ta yi. Turare take sa a masallaci, ta tsabtace abin da za ta iya, kuma tsohuwa ce, amma Allah ya amsan mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mata janaza ko ya mata addu'a mai muhimmanci. To kun ga a cikin wannan sai mu sami satan amsa kenan da yake nuna cewa me raya masallatai abu ne wanda masu imani suke. Kuma Allah ya faɗa haka a cikin Suratul Tauba, yake cewa innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Sanu dai wanda kadai suke iya raya masallatai Su ne waɗanda suka yi imani da Allah da kuma rana ta ƙarshe. A gaba Allah ta'ala ce walillahi al-mashriq wal maghrib. Ba karanta ayan ba ko?
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
To Allah maɗaukakin sarki a ayan gaba sai nuna cikan ikonsa na mallakan masallatai da dukkan ma abin da yake ba na masallaci ɗin ba, dukkan wani abu da yake halitta ne. Allah ta'ala ce walillahi al-mashriq wal maghrib, kuma dukkan abin da ke yamma da gabas na Allah ne. Fa aina ma tuwallu, dukkan inda kuka sanya fuskanku, fa thamma wajhullah, to a can alƙiblan Allah take. Inna Allah wasi'un alim, lallai Allah madaukakin sarki wasi'un, mai yalwar rahama ne da falala, alimun, kuma masani ne game da abin da kuke aikatawa, za ku haɗu da shi ya muku sakayya a kai. Wannan Allah ta'ala ya keɓance ambatan gabas da yamma a wannan aya domin ya nuna mana girman abin da muke iya gani na halittansa. Idan kika tashi kika tafi gabas, ba za ki iya ƙura sama ba. Idan kika yamma, ba za ki taɓa iya ƙura sama ba. Allah na so ya nuna muku cewa, ya nuna mana afwan, shine mu fahimci cewa dukkan ibada da ake yi ga Allah maɗaukakin sarki kaɗai ake yin ta, kuma Allah maɗaukakin sarki shi ke mallakan dukkanin abin da muke gani a duniya. Don haka idan ya ce a yi, ashe ya cancanci a yi masa ne. In ya hana, ya cancanci ya hana. Kuma ya tanaji dukkan mutumin da ya bi shi da da'a zai saka masa da aljanna, wanda kuma ya saba masa, to Allah maɗaukakin sarki shi ma zai ga abin da ba shi ransa yake so ba. Da Allah ya ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, dukkan inda kuka fuskanta to a can alƙibran Allah take. Malamai sun yi magana a nan mai faɗin gaske, amma abin da za mu iya cirata na fa'ida ƙarƙashin wannan shine maganan fuskantar alƙibla. Alƙibla kirdadansa ake yi. In an zo karki rinka cewa gabas gabas, ki ce alƙibla. Don mu ne a nan Najeriya Ka'aba take gabas da mu, amma da za ki je Madina alƙibla tana arewa ne. To don haka faɗin ki cewa a fuskanci alƙibla shi ya fi cikan ma'ana, saboda gabas ya zo a sunan gabas ne ba don wai Ka'aba tana wurin ba. Mu dai mun dace ne Ka'aban mu tana gabas, shi yasa sai zamto mana gabas. Za ki zuwa wata ƙasan sai ki ga ki ce ina ne gabas, in aka tura miki inda aka nuna miki inda za ki sallah, sai ki ga kin yi sallah ba alƙibla ba. Ba ma sai kin je wata ƙasa ba, ko a wani garin ana samun haka. Mun taɓa yin wata baƙuwa da ta zo ta kalli ina ne nan arewa, ta yi sallanta nafila sun kai raka'a 7 nike ga. Sai da ta tashi tana isha'i, sai na shigo na ce mata, a ke kuma nan kike kallo, ai ba nan ne bane alƙibla. Kawai da za ta ɗago daga sujada sai ta nannaɗo da duma ta ce kaga 'yan banzan yara ko su suka nuna min nan wurin. To a wannan ayan ana nuna cewa duk mutumin da ya yi sallah ba a kan alƙibla ba a rashin sani, sallansa ta yi, ba buƙatan ki yanda ita na gaya muku ta yi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tafiya ya kama su cikin dare, ga duhu babu taurari, da akwai taurari kila suna iya gane ina ne gabas, taurari kaza na wuri kaza. To sai suka yi sallan su akan saɓanin alƙibla, suka ce duk wanda ya sallah ya yi alama a ƙasa wanda in rana ta fito za su gane ta ina alƙibla yake. Aiko da rana ta fito sai gashi gaba ɗayansu ba wanda ya kalli gabas ɗin, gaba ɗayansu ba wanda ya kalli alƙibla. Shine da suka zo sai suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu wannan aya, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Kuma bai ce musu su rama sallah ba. Kun ga kenan ya nuna sallan su ta yi. Wasu malaman suka ce ana magana akan matafiyi ne wanda yake kan abin hawa mai sallan nafila. Wasu suna ganin in dai za ka yi sallan farilla dole ne ka fuskanci alƙibla, baka da zaɓi. Amma sallan nafila kana da sausauci. Za ki fita ki tafi kasuwa, za ki je ofis, za ku yi tafiya, kina so ki sallan nafila ba ki duha ba, sai ki kalli alƙibla ki kabbara ki ɗaura nafilanki. Ko mota ta juya da ke ta kalli yamma sannan ta dawo te can, wannan tabbas sallan ki yayi, babu saɓani akan. Allahu alaihi wasallam Ya yi haka, kuma sahabbai suna yin haka, bai hana su ba. Ina fata mun fahimta. Amma in sallan farilla ne, na ga fatawar Sheikh Abdulaziz Ibn Bazin, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce farko dai ka yi iya ƙoƙari sanda za ka yi kabbaran harma ya zamto ka kamanta ina ne gabas, ka fuskanci gabas, ka iya yi koyaya ne. Daga nan sai ka ɗaura sauran a iyayen da za ka yi. Babu ruku'i, sai dai dukar da kai, haka nan ma sujada. Allah maɗaukin sarki ya sa muna yi a sa'a. To Allah ta'ala da ya ce a nan ne wato asalin rahaman ga alƙibla Allah take, sai ya ce inna Allah wasi'un, lalle Allah mai yalwan falala ne, ta yadda ya sanya muku alƙiblan take da faɗi, ya sanya muku ƙasa ita ma tana da faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ju'ilat liyal arda masjidan wa tahura, an sanya mun ƙasa gaba ɗayanta ta zamto masjidan, wuri ne da za mu iya yin sallah. Duk inda kai sallah a ƙasa, ko a Amerika ne, sallar ka ta yi. A ko ina kai sallah in dai ƙasa ne, ya halasta kai. Sannan kuma ya ce an sanya mun ƙasa ta zamto abin yin tsarki ga al'ummata. Shine in mutum ya rasa ruwan alola, ya halasta yi taimama, ya halasta yi tsarki wanda yake na hoge. Sai dai kamar yadda muka sani, ga dukkan mutumin da zai tsarki na hoge, an hane shi da yin tsarki da abubuwa guda biyu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi. Na farkonsa shine turoso. Menene turoso? Wannan fa masu shekarun nan. Turoso shine kashin dabba, busasshen kashin dabba, ko musamman kashin raƙumi. Busasshen kashin dabba da kuma ƙashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada wanda ya tsarki da ɗaya daga cikin abu biyu ɗin nan, saboda shine abincin aljanu, su kuma shi suke ci. In kun sa najasa, to ba za su samu abin da za su ci ba. Ina fata mun fahimci wannan. To wannan shine a taƙaice. Sai Allah ta'ala ya ce inna Allaha wasi'un, lallai Allah mai yalwa ne, yanda yake yalwata mana daga cikin ni'imominsa, ga su nan kuma muna gani. Sannan kuma alimun, masani ne game da dukkanin abin da kuke ɓoye da shi na cikin zukatanku, ko abin da kuka yi ko a ɓoye, mutum biyu ko mutum uku suka taru suka ƙulla, Allah ya san da wannan. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamah. Allah ta'ala ya ce wasu mutane biyu ba su taɓa haɗuwa suna ganawa ba face Allah ne na uku da iliminsa. Hakanan ba su zama uku ba face Allah ne na huɗu da iliminsa a tare da su. Ya ce ba su zama na biyar ba face shi ne na shidansu. Sannan ba su taɓa sama da haka ba, su kai tiriliyan ko ƙasa da haka, ko da mutum biyu ne, Allah ta'ala ya ce face Allah yana sane da duk abin da suke, yana tare da su. Sannan zai ba su labarin ayyukansu na gari da wanda ba na gari ba a ranar alkiyama. Don haka wannan ya saura da ya sa mutum ya ji tsoron Allah a cikin ayyukan da yake yi a na fili da na ɓoye, da shi kaɗai da wanda suke haɗuwa su yi. Ya sani watan wata rana sai labari. Yan uwa musulmi, wa bihadhal qadri kifaya. Da wannan abin da muka ambata na wannan aya, na ga da shi kuma Allah ya kaddara iya abin da za mu iya fassarawa a wannan shekara. Ya Allah, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Idan muna cikin wanda ka tsawaita rayuwarsu za su dawo baɗi, Allah ka sa mu dawo cikin imani da yardanka. Ya Allah, idan iyakanmu kenan, to Allah ka amshi bakuncinmu. Allah ka yi mana rahama, Allah ka yafe mana, Allah ka ɗaukaka darajarmu duniya da lahira. Ya Allah, duk wani abu da zai raba mu da addininka, Allah ka raba mu da shi. Ya Allah, matsalolin da suka fi ƙarfinmu, Allah ka fi mana ƙarfinsu. Inda muka gajiya, Allah ka ƙarfafe mu. Inda kuma muka yi daidai, Allah ka ba mu ladan haka. Ya Allah, muna da 'yan uwa na jini da na addini wanda suke kwance a makabartu, Allah ka yafe musu, Allah ka kyautata makwancinsu. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama, Allah ka nawwara kabarinsu, Allah ka faɗaɗa makwantansu, Allah ka yafe kurakuransu. Ya Allah, ka sanya cikin bayinka da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Idan namu ta zo, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah, ƙasanmu kowa ya kasa, kai kaɗai muke jira. Ya Allah, kowa bai iya ba sai kai. Duk wani mai iko, Allah ka nuna masa ikonsa. Idan zunubai muke, Allah ka jarabe mu da wannan rashin tsaro, Allah ka gafarta mana.
Idan laifi muka yi, Allah ka sa ya zamto kafara, ka tsaida mana haka ya Allah. Ya Allah, ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Waɗanda aka kashe su cikin waɗannan fitintunu, Allah ka gafarta musu. Wanda suka rasa dukiyansu, Allah ka maida musu mafi alkhairi. Wanda suke gudun hijira, Allah ka maida su gidajensu. Ya Allah, mu da muka yi saura da wanda suke kama a hannunsu, Allah ka kuɓutar da su. Allah, kai ne mai iko akan haka, kai ne mai iko akan komai. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.